Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Gaskiyar magana kan batun auren jaruma Halima Atete. A shekaran jiya ne dai wasu hotuna suka fara yawo a kafafen sada zumunta na Facebook da Instagram, ɗauke da hoton jaruma Halima Atete da wani ɗan kasuwan fina-finai, Musa Bestseller. A zahirin gaskiya hotunan sun yi kama da irin hotunan da ake yayi kafin aure, wato pre-wedding pictures, wanda hakan ya haddasa tsegumi da cece-kuce a masana'antar. Wasu daga cikin masu yaɗa hotunan suna ta yi musu fatan alkhairi da addu'ar Allah ya nuna mana ranar auren. Hakan ya sa na tafi bincike da neman jin kwakwaf, inda na samo labarin cewa wayannan hotuna ba na auren jarumar ba ne ba, kamar yadda mutane suka tsammata. Abin da ya faru shine, Makita Musa Bestseller ne yake murnar zagayowar ranar haihuwarsa, sai jaruma Halima Atete ta ɗora wayannan hotuna tana taya shi murnar zagayowar ranar. Bayan da cece kuce yawa, sai jarumar ta cire hotunan daga shafinta, inda shi kuma ya ɗora wani hoto nasa da dai jarumar ya yi wa mutane ƙarin haske. Ga abin da ya rubuta kamar haka: "Murnar birthday sarauniya Halima Atete ta taya ni, ba pre-wedding muka yi ba, amma kuna ganin mun dace?" Ya samu amsoshi da yawa, inda mafi akasari kowa yana cewa tabbas sun dace. Darakta Hassan Giggs da jaruma Rukayya Dawayya suna daga cikin masu ba da tabbacin sun dace. To, ko me kuka ce 'yan tsakar gida? Kuna ganin sun dace kuwa? Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar tsakar gida. Na gode.